Yakan naɗa tim ko kuma ma wani sa'in ya jagoranci mutane su shiga duk inda wani ɓata gari da ya zauna don a zaƙulo
Tsoro na Najeriya yanzu ba abun na majalisa ko na executive kawai ba.
Na farko dai sun yi kaɗan. Ƙasar Najeriya ƙasa ce da take da yawan mutane sama da miliyan 200.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Batun rashin tsaro dai yana ɗaya daga cikin batutuwan da ya addabi arewacin Najeriya da ma wasu daga cikin yankunan Najeriya baki ɗaya. Lamarin da ya sa da dama daga cikin al'umman da ke rayuwa a ƙauyaku wasu sun bar gidajensu. Ɓangaren noma, da dama daga cikin manoman waɗanda kan shiga daji don su noma abin da za su ci, da damansu sun daina zuwa waɗannan gonaki don noma waɗannan abubuwan da suke nomawa. To hakan ya sa mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umma akan wannan matsala na rashin tsaro da ya addabi da dama daga cikin yankunan arewacin Najeriya.
Sunana Yahaya Bello daga jihar Yobe.
Ya batun rashin tsaro a jihar ku?
To, wannan abu ne da ya shafe mu, kuma dai alhamdulillah muna iya cewa mun yi fama da waɗannan matsaloli a baya masu ƙarfi, yanzu kuma akwai ɗan sauƙi da dai gwargwado. Kuma muna fata ya zama cewan shi harkan tsaro ɗin nan, su jami'an tsaro da kuma gwamnati da take kula da mu da su duka, to har yanzu fa suna buƙata sosai mai ƙarfi a wajen gwamnati na cewan fa a kula da al'amarinsu. Na farko dai sun yi kaɗan. Ƙasar Najeriya ƙasa ce da take da yawan mutane sama da miliyan 200. So jami'an tsaronta sun gaza ƙwarai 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 da gaske. So saboda haka gwamnati ta kalli wannan ɓangare na jami'an tsaro ta ƙara su. Ta ƙara su ba wai ninki ɗaya ba, ninki ba ninki 10 ba, ninki da yawan gaske. Ya zama cewan a samu wadatansu. Sannan kuma a sama musu kayayyakin aikin da za su dace da tausayi. Saboda akwai abubuwan da ba buƙatan sai ka kashe mutum. Ba buƙata. Idan wani mutum yana daji, yanzu duniya ta ci gaba da fasahohi da kyamarori da abubuwa da za a yi amfani da su. Akwai abubuwan da za a iya yi yanda ake wa namun daji. Ya zama cewar in ana so a masa magani ko na ba, akwai abin da za a masa ya yi bacci. So idan 'yan ta'adda ne suna wani waje, za a iya gano ina suke, su nawa ne, me suke yi, a samu abin da za a musu yadda zai zama za a je a kwashe su ne. Sannan ya zama cewar in an kwashe su, sai kuma a zo a kawo su kotu ta ga me ya dace da su, a yi abin da ya kamata.
Mustapha Usman Adamu Kawoje, Sarkin Bargun Kawoje. To, shi rashin tsaro abubuwan da yana ɗaya daga cikin abubuwan da gaskiya ya kawo ƙaranci na abinci. Don kamar da kuka sani, manoma har yanzu akwai wuraren da gaskiya ba a sake jiki a je a shiga a yi wannan mu'amala, a yi noma in. So amma alhamdulillahi, kamar da na gaya muku, su wa'annan wa'anda ke noman, duk da haka nan cikin haka in wallahi ake zuwa ake noma. Kuma rashin tsaro gaskiya sai in ce kusan ko ina a Najeriya gwargwado dai ya ɗan inganta in kai la'akari da ainihin inda muka fito. Na iya nasu ƙoƙari domin a samu wannan tsaro in. Shi mu kanmu al'umma da shugabanni, ba za mu ce gwamnati ɗaya ke kawo tsaro ba. Mu ma kanmu akwai gudunmuwa da muke tunanin cewa ya kamata kowa ya tashi tsaye ya kula da wuraren da yake zama, domin ita gwamnati karan kanta da al'umma take aiki. So muna kira ga ainihin shugabanni da a yi ƙoƙari a yi aiki da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, da kuma a roƙi Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli da yake addaban Najeriya, musamman arewacin Najeriya.
Sunana to Ahmed Adamu Saba. Maganar tsoro Najeriya ya zama abun gida-gida kowane state ko local government ne. Kamar recently daga wajen mu a Kwara, ta arewa ta Kwara, local government Kaiama Baruten, akwai wasu suka fito wai su Mamudawa ko?
Wai daga cikin Boko Haram suka fito. To, abin da muka gani maganar tsoro na Najeriya yanzu, lokacin da aka haife mu a nan jiya, aka ga sarakuna shi su ne suka yi maganar tsoro. Kowane bako ya shiga gari, za a ci a gaya sarki cewa mun gan sabon bako a nan gari yau. Lokacin da sarakuna suna da ƙarfi, yanzu ba su da irin wannan ƙarfin. Shi ne yaka kawo wannan abu. Da ka duba duk ko'ina wanda ake da bandit, da ake da terrorist, da wani abu, akwai wani abu wanda suna samu a wajen. Kamar wanda suka shiga ta wajen can wajen ana yi mining, ana samu gold. Wajen da suka samu kuɗi. Duk ina aka yi mining din wanda ake samu kuɗi shine wajen da suna taro. Batu magana ba su so kowa su san abin da suke yi.
Sunana Alhaji Ibrahim Abubakar Kanuri, ni mutumin Gombe ne. Alhamdulillah, gaskiya domin Allah mukan sai mu ce alhamdulillah, akwai sauƙi matuƙa gaya a Gombe, mutanen Gombe. Allah ya tsare, bayinmu ba ne, daga Allah ne, amma dai gwamnatinmu ko in ce gwamnanmu jajirtacce ne. Duk inda ya ji kishin ko ya samu labarin ɓata gari sun shigo gari, ba dare ba rana bai zama gaskiya. Yakan naɗa tim ko kuma ma wani sa'in ya jagoranci mutane su shiga duk inda wani ɓata gari da ya zauna don a zaƙulo shi. Saboda haka alhamdulillah, mu batun tsaro mun gode Allah.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen wannan matsala na rashin tsaro da ya addabi da dama daga cikin yankunan arewacin Najeriya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya.